Kainuwa Dashen Allah. Littafi na 1 da 5. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaka ƙarshen aike, Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na 1 da 5, za mu shiga kai tsaye masu saurare na. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 4 mun dakata ne a daidai inda hannu ya ɗaga kamar zai kifa mata mari, wanda hakan ya tsoratar da ita sosai. Sauke hannunsa ya yi, sannan ya rantsa ido cikin takaici ya ce, "Ke ba mace bace? Ta yaya rashin imanin ki zai sa ki tono da miƙin da ya riga ya warke a cikin zuciyar marainiyar Allah magajiya? Wani irin rashin tausayi da imani gare ki? Allah sarki." Wannan kenan, amma a nan muka dakata ko? To kuma ɗaura kawai. Bakinta ta ɗan rufe don magana take son yi, ta ji yana rawa. Kallonsa ta yi bayan ta cije ta ce, "In har ka damu da ita, ba kuma ka san mutane su san kazantar da ta aikata, ka sa ɗanka ya janye auren Gimbiya, sannan ya auri Mairo, sannan ka yi murabus ka ba wa Abdulmajid kujerarka." Me ya faɗa sannan ya ɗan yi dariyar da take kunshe da tsantsar takaici ya ce, "Kina so ki ce min akan auren Bilkisu kike neman hallaka rayuwar Basira, ko kuma tsoron Turab ne ya sa ki bullo da wannan makircin?" Kallonsa ta yi cikin tsananin takaici ta ce, "Me ne?" Sarki ya ce, "A yanzu na fahimta, tsoron kar Turab ya samu fawa ne ta ɓangaren aurensa ya saki haka. Kina tsoron abin da zai miki in har daga baya ya ji abin da kika aikata masa." Idanunta ne suka firfito ta ce, "Me na aikata masa?" Sarki ya ce, "Kin ɗauka ban san ke ce silar na kashewar idanunsa ba? Ke har zaki maganar kara da matar so? Ko kina tunanin tsoronki ne ya sa na kasa miki hukunci?" Da sauri ta juya mai baya ta ce, "Ban san wannan zancen ba, me nawa na nakasa mai ido?" Sarki ya ce, "Fita." Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ko ma waye ya faɗa maka haka, karya ya mun, sannan ka ce ya kawo shaida. Sannan maganar aure da murabus, ina jiran amsar ka. In ba haka ba, Basira da ɗanta su bar gidan nan." Ta juya da sauri ta yi waje. Hannunsa da ke kan cinyarsa ya dunkule tamau saboda bakin ciki da takaici. Abu Turab, je ka dawo ya shi. Abu Turab, je ka dawo ya shiga yi a tsakanin falonsa. Da sauri na ga ya fito ya yi waje. Ɓangaren Basira ya nufa lokacin tana banɗaki. Sai da ya jira ta fito sannan ya miƙe ya zo inda take ya tsugunna ya ce, "Umma, akwai wani laifi da magajiya ta taɓa yi ko kuma wani makirci da kika san dai ta taɓa yi?" Kallonsa ta yi alamar tana nazari, sannan ta girgiza kai ta ce, "Ka san halinta, duk makircin da take yi ba ta taɓa yarda ta bar wata shaida da za ta sa a gane ta." Shiru yayi kafin can ya ce, "Ki sake tunani Umma, ko wani abu ne wanda kika san baki yarda da shi ba, sai dai baki da tabbas akan shi. Abu ɗaya ne zai sa mu ci galabarta, wato yanda ta san weakness ɗinmu, mu ma mu san nata." Basira ta girgiza kai bayan dogon nazari ta ce, "Ban tuno komai ba Turab." Miƙewa ya jiki a sanye ya ce, "Shikenan Umma, in kin tuno ko daga baya ne." Har ya fara tafiya ta ce, "Turab." Juyowa ya yi da sauri ta ce, "Akwai wani abu da take bamu kamar shayi a farkon zuwa na gidan nan. To ni da yake bana shan ruwan zafi, na sanar da ita, sai dai abin da ya ban mamaki, tirsasa min ta sai da na sha. Sai da ta ga abin da na yi sannan ta daina bani." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na san ba wani abin zargi ba ne, amma na kasa cire shi a cikin raina. Sannan Turab, mai zai hana ma ka hakura da auren Bilkisu?" Kallonta ya ce, "Umma, kina tunanin saboda hana aure na ne kawai ya sa ta yi wannan maganar? Sannan in ma haka ne, kina tunanin gaba ba za ta sake amfani da wannan kalmar ta kara samun abin da ta yi ra'ayi ba?" Basira ta yi shiru, murmushi ya kakaro ya ce, "Na tafi." Yana shiga ɗakinsa ya rufe ƙofar ya yi shiru yana tunanin kalmar ummansa. Tabbas akwai abin da ake sawa a cikin ruwan zafin nan. To amma menene? Kalaman jakadiya ne suka kara faɗo mai. Da sauri ya girgiza kai ya ce, "In har na tambaye ta ta faɗa min gulma, ina da tabbas gaskiya za ta faɗa min.
Matar da san bai yarda da ita ba, sannan ta yaya ma za ta bi bayansa ta ajiye Magajiya? A Kano kuwa, Bilkisu kwance a makeken gadonta, ta kwanta da kanta akan matashi, ta lumshe idanunta ta shiga zurfafan tunani, tunanin da ni kaina ban san wani iri take yi ba. Murmushi ne ɗauke a fuskarta, kai ka ce wani albishir aka mata wanda ya sa ta fara'ar har a cikin bacci. A hankali ta buɗe idanunta, da sauri ta miƙe ta yi baya tare da ɗan zaburowa ta ce, "Munira, me hakan? Za ki so ki sani gaba? Wallahi na tsorata." Munira ta ce, "Gani nai kina ta murmushi, shine nake son ganin abin da ke sa ki murmushi." Harara ta maka mata ta ce, "An kira ni a waya?" Munira ta girgiza kai alamar a'a. Baki Bilkisu ta turo ta ce, "Lallai Matrop, ai ka kira ka ce min ka isa ko wani abin." Ta yi maganar cikin ɗan kununi. Kallon Munira ta yi rai a ɓace ta ce, "Fitar min daga ɗaki." Munira ta yi waje tana mamakin abin da ya samu Umma Bilkisunta. Duk wani tunani ya yi amma ya rasa mafita mai ƙarfi. Haka dai ya kwana bai rintsa ba yana neman mafita, sai dai bai samu ba. Yana yin sallar asuba mahaifinsa ya aika a kira shi. Sun zauna shiru a ɗakin. Bayan sun gaisa sarki ya kalle shi ya ce, "Na ji an ce ka zo jiya." Kallon sa bai ce komai ba. Sarki ya ce, "Na ji kuma an ce ka ce kar a faɗa min ka zo." Turab ya yi kasa da kansa. Murmushi sarki ya ce, "To ya ka nemo mafita?" Kallon mai martaba ya yi sannan cikin sanyin jiki ya girgiza kai alamar a'a. Ajiyar zuciya sarki yayi ya ce, "Murabus take so na yi." Ɗagowa Turab ya yi cikin tsananin mamaki ya ce, "Murabus?" Sarki ya murmusa ya ce, "Yaya, kana mamaki ne? Ko so kake ka ce min baka san Magajiya ba?" Idanu Turab ya zaro ya ce, "Amma haƙura za ka yi da auren?" Katse shi ya yi da wannan tambayar. Kallonsa Turab ya yi sai dai bai iya cewa komai ba. Sarki ya ce, "Haƙura za ka yi saboda mahaifiyarka ko saboda ni?" Kallonsa Turab ya yi, ya ma rasa me zai ce. Kai ya girgiza ya ce, "Ban sani ba Abba. Kwakwalwata ta rufe, Magajiya ta fara sa ni shakkar makircinta. How can she asking you how?" Dariya sarki ya yi mara sauti ya ce, "Baka taɓa tunanin za ta yi haka ba?" Abu Turab idanunsa suka cicciko ya ce, "Abba, ta yaya za ka ci gaba da zama da matar da ba ta ganin girma da darajarka? Ta yaya za ka ci gaba da zama da matar da take neman musguna maka?" Sarki ya kalle shi cikin wani yanayi ya ce, "Ka san me ya fi komai wuya a harkar sarauta? When you have something to protect." Turab mai kallon rashin fahimta. Turab ya mai kallon rashin fahimta. Murmushi sarki ya mai ya ce, "Me kake tunani zai faru in na rabu da ita ba tare da babban dalili ba?" Turab ya ce, "Matarka ce fa. Ka kuma rabu da ita, me zai faru?" Kai sarki ya girgiza mai ya ce, "Turab kenan. Magajiya za ta iya sa a ƙwace mulki daga hannuna duk da kuwa sarautar tawa ce." "Me kake nufi?" Sarki ya yi murmushin yake ya ce, "Shi yasa nake son ka auri Bilkisu, wacce ta san kanta ta kuma san darajar sarauta, wacce mulki a jininta yake ba koyarsa ta yi ba." Turab ya kalle shi ya ce, "Is she that powerful?" Magajiya nake nufi. Sarki ya kalle shi ya ce, "Ta san hanyar makirci kala-kala, ta kuma san manyan mutane kala-kala, ta kuma san yanda za ta yi ta samu duk wani abu da take so ta kowane hali. Ni kuma ko da hakan zai zama silar halakar nata ne." Turab ya kalle shi yana ƙoƙarin magana sarki ya ce, "Turab, ka san kai kaɗai ne za ka iya sa Magajiya ta anshi hukuncinta. Ni ba zan taɓa iya cin galaba a kanta ba, ko don saboda zuri'ar da ke tsakaninmu. Ba zan taɓa son ɗana ya shiga halin tashin hankali ba saboda wani buri da yake nawa. Zan kula da Basira, in ta kama ma zan iya ɗauke ta daga gidan nan. Kana na maida ta inda ta fara zama. Kada ka kuskura Magajiya ta san wani lago naka. Kada ka kuskura ka bari ta nemi cin galaba a kanka. Na sani za ka iya. A duk lokacin da na tuna da kai ina ji a raina komai zai zo da sauƙi da yardar Allah." Turab dai duk yanda ya so ya daure sai da kwalla ta gangaro masa kaɗan Ashe haka mahaifinsa yake zaune cikin takaici. Jiya mahaifinsa ya ce, kuka ba wai ana yin sa bane saboda baƙin ciki, sannan dariya ba wai ana yin sa bane saboda farin ciki. A koda yaushe zuciya tana yin abin da ta san hankalinta zai fi kwanciya da shi ne. Idanunsa ya rintsa ya yi ƙasa da kai. Me yasa yake jin kansa ya yi nauyi sosai? Yake jin kamar an ɗaura mai wani babban nauyi na kare mahaifinsa da duk kuma wani abu da yake so. Murmushi sarki sannan ya fara faɗin, idanunka ita ce silar lahanta su. Ban so sanar da kai ba, sai dai a yanzu na fahimci dole ne na faɗa maka. Ni da kai dole ne mu haɗu don ganin mun kawar da masifar da ke nannaɗe da mu. Ba zan taɓa bari Abdulmajid ya gaje ni ba, don kamar na ba magajiya kujeranta hakan zai kasance. Ita kuma na san ba za ta taɓa bari na baka kujerata ba. Turab ya daure kansa na ƙasa ya ɗago ya jinjina kai ya ce, na fahimci me kake nufi, sannan ni kaina na daɗe da zargin ita ce silar matsalar idona, sai dai ganin ba wanda ya taɓa zancen ba kuma wanda ya nuna ya sa ban taɓa maganar ba. Sarki ya mai murmushin tausayawa ya ce, ka yi haƙuri Turab, da samun mahaifin da ba shi da ƙarfin hukunta waɗanda suke da laifi. Turab ya girgiza kai ya ce, ba haka bane ba Abba, a koda yaushe ina alfaharin kasancewarka uba a gare ni. Turab na fitowa daga ɓangaren sarki ya hau tafiya, Garzali ya biyo shi da sauri ya ce, ranka ya daɗe, ina za mu? Juyowa ya kalli Garzali ya ce, akwai makullin mota a hannunka? Kai ya girgiza alamar a'a. Turab ya ce, ɗan hanzarta ka ɗauko, fita nake sanyi. Garzali ya juya da sauri. Turab ya shafi fuskarsa zuwa kansa, sam ji yake gidan ya mai zafi, duk himmar sarautar ji yayi kamar a takure yake. Ina ma ya iya mota, da da kansa zai ɗauka ya yi waje, sai dai matsalar idanunsa ya sa bai taɓa koya ba gudun kar asiri ya tono. Bai daɗe ba sosai sai ga Garzali nan ya buɗe mai gidan baya ya shiga, shi kuma ya shiga gaba suka yi waje. Tafiya kawai suke, ganin bai ce komai ba ya sa Garzali ya ce, ina za mu yi ranka ya daɗe? Turab yana kallon windo ya ce, ka ci gaba da tafiya kawai, ni kaina ban san ina za mu ba. Jin haka ya sa Garzali ya ci gaba da jan motar da kansa ya yi jikin komar da kansa ya yi jikin kujera ya rufe idanuwansa kamar mai yin bacci, sai da suka yi tafiya akalla awa ɗaya sannan ya ce mu juya. Nan Garzali ya juya da kan mota. A kasancewar safe ne don lokacin ƙarfe 10 ne na safe, gashi lokacin damuna ne ya sa garin ya yi luf abin sha'awa ba kuma rana. Wannan kenan. Sai da suka shiga garin Zaria sannan ya kalli Garzali ya ce, ka san gidan Barde? Garzali ya murmusa sannan ya ce, eh. Turab ya ɗan yi ƙaramin tsaki ya ce, Garzali, a idanuna da na mutane ina ganin kamar ni ɗin mutumin kirki ne, sai dai a zahirin gaskiya bani da kirki ko kaɗan. Garzali ya ce, ranka ya daɗe, ta yaya za ka ce haka? Turab ya girgiza kansa cikin kujera ya haɗe hannayensa tare da mai da idanuwansa ya rufe ya ce, duk yanda yarinyar nan ke kula da mahaifiyata da ni kaina a ce ko gidansu ban sani ba, sai dai ita ta zo inda muke. Ya ƙarasa maganar tare da juyar da kansa gefe. Garzali ya shiru kafin can ya ce, ai kai kaga baka fiye fita ba, sannan yaushe ma ka warke ranka ya daɗe? Turab bai ce komai ba sai da suka isa gidan Garzali ya yi fakin, sannan ya kalli Turab wanda ya buɗe ido. Jin tsayuwar motar ya sa ya ce, mun iso, a kira maka ita? Turab ya kalle shi ya ce, ce ma aka yi zance na zo komi? Ka sanar ma da Badde zuwa na. Garzali ya ce to, sannan ya fita. Yana fita Turab ya kalli waje, unguwar ya shiga kallo. Garzali ne ya dawo da sauri ya ce, kun yi saɓani, an ce ɗazun nan ya tafi fada. Turab ya ce, ayya, mai rufa. Garzali ya ce, ban tambaya ba don ni dama ban ce kai ne ka zo ba. Turab ya ce, kira min ita tunda na zo har nan mu gaisa. Nan ya juya yaron ɗazu wanda da alama a gidan yake ya ƙara turawa ya ce ya kira masa Mairo. Yaron ya ce, in ce in ji wa? Garzali ya ce, ka ce in ji Yarima Turab. Nan yaran ya yi ciki da gudu. Mairo ta gama cin abinci kenan tana tattare kwanuka.
Yaran da yake ɗan babbar yayarsu ce da aka kawo shi hutu, ya shiga da gudu ya riƙe mata riga ya ce, "Ana kiranki a waje." Ta ce, "Khalid, me hakan? Waye yake kiran nawa?" Ya ce, "Wai ki je in ji Yarima Turab." Hararsa ta yi sannan ta ƙwace rigarta ta yi kicin tana cewa lallai Abdulmajid ma ya rena mata hankali. Ta je in ji Turab. Ta yi tsaki ta ce, ko kunyar karya ma mutum baya, ko kunyar karya ma mutum bai yayi. Hannunta ta wanke sannan ta fito ta yi ɗaki kan gadonta ta kwanta. Can kuma ta miƙe zaune ta ce, "Karfa in je da gaske ya Turab ne." Hijab ɗinta ta jawo ta yi waje. Leƙowa ta fara yi, ganin duk suna cikin mota ya sa ta kasa ganewa. Ta kara leƙowa, Abu Turab ne ya zuke glass ɗin windon ɗinsa, sai da ya tabbatar ita ce sannan ya buɗe motar ya fito. Mamaki ne ya kama ta ganin shi ɗin ne ya fito. Kallonsa kawai take ɗauke da tsananin mamaki har ta iso sauran. Bayan ƙofa ta shige da sauri tare da bin jikinta da kallo. Ko kwalliya ba ta yi ba. Ji ta yi kamar ta ruga ciki. Turab ya tura ƙofar ya ce, "Ko dai in juya ne?" Tana bayan ƙofar ta ce, "Ya Turab." Takowa ya zuwa ciki yana cewa, "Ba dai Abdulmajid har ya fara hana ki kula 'ya'yan naki ba, yayan naki ba?" Fitowa ta yi tare da haɗa fuska ta ce, "Waye shi kuma? Ni ai bana ji a list ɗin yayuna ina da mai irin sunan." Ya ce, "To ko a kira shi sai a tambaye shi, in ga ko za ki iya tambayarsa." Dariya ta yi mara sauti ta ce, "Yaya, kana tunanin ba zan iya ba?" Hannunsa ya sa ya rufe bakinsa ya ce, "Tab, ai na manta, ashe fa Mairo ce, Mairon da ta yarda ni sau biyu." Juyawa ta yi da sauri cikin shagwaba ta ce, "Haba yaya." Murmushi ya ce, "Bar dai na zo nema, ashe baya nan." Juyawa ta yi ta ce, "Ya tafi fada." Turab ya kalle ta ya ce, "You are okay?" Yanayin fuskar ta ne ya canza. Ta ce, "Akan me?" Kallon ta yi sai dai bai ce komai ba. Murmushi ta masa ta ce, "I'm okay yaya." Kara kallon ta yi idanuwansa ɗauke da alaman kokonto. Ji ta yi idanuwanta na neman ciccikowa. Kanta ta ɗaga sama tana neman mai da su. Sannan ta kalle shi tare da girgiza kai ta ce, "Yaya, I am not okay. Na rasa yadda zan yi. Abba ya ce ba shi da yadda zai yi. Kai baka nan. Kunya nake ji in koma gun Umma. Sannan yaya, ba zan iya auren mutumin da na san ba so na yake ba. Wallahi yaya, da a ce Abdulmajid san tsakani da Allah yake mun, ko da ba na son sa, zan jure na aure shi, ko da don neman gyara halayyarsa." Hawaye ne zubo mata, ta girgiza kai ta ce, "Sai dai yaya, ni na san Abdulmajid, na san irin kallon da yake min. Na tsana kallon fa na tsana ne yaya, na riga da na raya hakan ne a raina." Kasa karasawa ta yi ganin tana neman yin kuka, gashi bata san Turab ya ganta cikin wannan halin. Tsakanin tsananin tausayinta ne ya kama shi. Kallon ta yi sannan ya zaro hankicin daga aljihunsa ya miƙa mata. Ansa ta yi ta goge hawayenta sannan ta kakaro murmushi ta kalle shi ta ce, "Ya yayar tamu, ka baro ta lafiya?" Murmushi ya mata ya ce, "Bilkisu ce yayarki?" Ta ce, "Eh mana, a yanzu dai ba yayata ba ce, amma in ta aure ka ai ta zama yayata." Kallon tsananin tausayawa ya mata don tabbas ya san yadda take son shi. Ya ce, "Tana garinsu." Sannan Mairo ba kya ganin ya gabanta ne ya faɗi, tana tsoron kar ya ce ya kamata ta daure ta auri Abdulmajid. Da sauri ta katse shi ta ce, "Yaya, ka san me? Khadija fa ta ɗauka ni take so. Tun kwanaki nake son faɗa ma sai in manta." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Me?" Daurewa ta ce, "Ni ma ban san ya aka yi ta yi wannan tunanin ba." Iska ya ɗan furzar ya ce, "Share wannan zancen. Sannan ni in tambaye ki, kin ji na ce miki Khadija nake so da bakina?" Ta ce, "Au, sai ka furta? Ban da abin da idanunka suka nuna." Hankicif ɗinsa da ke hannunta ya fisga sannan ya kwaɗa mata a kai. Hannu ta sa a gun da ya dake ta ta ce, "Yaya, da zafi fa." Murmushi suka yi a tare sannan ya saki wani hunci na tunowa da matsalar da ke gabansa. Kallonta ya ce, "Kar ki damu, ke dai ki ci gaba da addu'a, Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi." Kai ta ɗaga mai ta ce, "Na gode yaya." Juyawa ya fita. Kallon bayansa kai har sai da ya shiga mota. Allah sarki, wannan kenan.
Allah sarki, wannan kenan. A ɗayan ɓangaren, a gidan Waziri ko, Khadija ce tsugunne gaban mahaifinta. Hisham ya kalle ta, fuskar nan tasa ba wasa, ya ce, "Khadija, mun riga mun yanke hukunci akan aurenki dan ɗan magajiya, har ta sa an sanar ma iyayen Saifullahi akan maganar sa rana. Don haka ki shirya, ba zan taɓa yadda da wani zancen banza ba." Kallon mahaifinta ta idanunta fal hawaye, ta ce, "Abba, tunda aka yi maganar Saifullah ban taɓa cewa a'a ko wani abu ba. Ni dai na ji zan aure shi, amma yaya Abdulmajid dan Allah ya janye auren nan da na dole yake neman yi wa baiwar Allah." Kallonta ya yi, ransa ya kara tunzura. Mahaifiyarsa ya kalla da take zaune shiru don ko baki ba ta sa musu ba, ya ce, "Biyo ni ke kuma." Ya faɗa hakan ne tare da yin ciki. Khadija na ganin haka ta san shikenan ta ja ma mahaifiyarta. Da sauri ta ce, "Abba." Bata so ma faɗan komai ba mahaifiyarta ta kalle ta tare da girgiza mata kai alamar kar ta ce komai. Suna shiga ɗaki ya kalle ta ya ce, "Wai wani irin tarbiyya kika ma Khadija? A da na ɗauka duk gidan nan ta fi kowa jin magana ta da hankali, amma yanzu na fara tunanin ziga ta kika yi. In ba haka ba, yarinya da na san komai na ce mata tana yi akan me yanzu akan wani can sokon yaro ta nemi bijire min? Ke ce kike ziga ta komi?" Kallonsa ta yi, ranta ya tunzuro, don ita kam ta tsani yadda suke neman yi ma Khadija auren wanda ba ta so. Ta ce, "Tun da nake da kai na taɓa Musa ma? Ko a san da ka ɗauki ɗan da na haifa ka bai wa ‘'yar uwarka magajiya na hana ka? Ko har izuwa wannan ranar na taɓa kaucewa akan sharaɗin da ka gindaya min? Ko kuma kana tunanin bana jin zafin ganin ɗan da na haifa na fari a gun kanwarka? Yaro bai san matsayina ba, ko suna uwa bai taɓa kirana da shi ba." Hawaye take sosai. Kallon ta yayi rai a ɓace ya ce, "Ba za ki shiru ba?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Kana tunanin tsoronka nake daga kai har magajiya? Sannan yanzu ni kun gama min abin da kuka ga dama, ‘yar tawa ma haka kuke son juya mata rayuwa? Ko kana tunanin duk wani abu na makirci da kuke kai da ma da baya da baya?" Ta fara ja tana girgiza kai, sam ta ma rasa me take ji. Tahowa ta don ta ba mahaifiyarta haƙuri, sai dai ne juyawa ta yi da gudu, ko takalmi bata saka ba ta yi waje, ko mayafi babu a jikinta, tafiya kawai take, bata ma san kanta inda take sa kafarta ba. Sam bata kula da motar da ke mata hon ba. Jan biriki yayi da sauri ganin ta ki kaucewa, duk da haka sai da motar ta ɗan buge ta kaɗan. Turab ya kalle shi da sauri ya ce, "Lafiya?" Garzali ya ce, "Ban san wace ce ba, ina ji na buge ta." Ya karasa maganar tare da buɗe motar. Kusa da ita ya je yana tambayar ta lafiya. Dagowa ta ta kalle shi, ganin bibiye take, miƙewa ta yi kawai tana neman ci gaba da tafiyarta. Da sauri ya kalli Turab wanda ya buɗe motar ya fito yana tsaye riƙe da ƙofa, ya ce, "Ranka ya daɗe, Khadija ce." Da sauri Turab ya kalli inda yarinyar take, ganin Khadija ya sa ya taho da sauri ya ce, "Khadija?" Kallonsa ta sai dai bata sai dai ba amin. Kallonsa ta sai ta yi bayan luhu kamar za ta faɗi. Da sauri ya sa hannu ya tare ta, suka tsugunna. Kallonta ya cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Khadija." Kallonsa ta yi sannan ta shiga girgiza kai tana cewa, "Abba, me ke faruwa? Wani ɗa ne Umma ta ba kanwarka, Abba?" Jijjiga ta ya ce, "Khadija, me ke faruwa?" Kai ta shiga girgizawa, ta shiga kankane jikinta alamar tsoro. Turab ya rasa abin da zai yi. Ɗaukan ta ya cak ya saka ta a mota ya rufe, ya koma gaba, sannan ya kalli Garzali ya ce, "Mu tafi mu kai ta gida." Da alama ba ta cikin hayyacinta. Sun isa gidan ya riko ta ya kalli Garzali. Ba sai ya tambaya ba, don kana kallon tsari da fentin gidan kasan gidan mai mukami babba ne na sarauta. Nan ya nufi gidan da ita. Hisham wanda ya fito ransa a ɓace da rainin hankalin da matarsa ta masa ya yi ciki bus da su. Mamaki da takaici ne ya kama shi ya ce, "Malam, wani irin iskanci ne haka za ka riƙo min ya?" Bayan Turab ta ɓuya ta riƙe mai riga tana cewa, "Wayyo Allah, don Allah tafi da ni daga nan." Waɗannan tsawa Hisham ya daka mata ya ce, "Khadija, baki da hankali ne? Me hakan?" Turab ya juya ya kalle ta ya ce, "Khadija, menene? Me ke faruwa haka?" Kallon Turab ta yi, sai yanzu ta gane shi ne. Hannunsa ta kamo da sauri ta ce, "Yaya Abba da Umma Magajiya. Hisham ya fahimci akwai wani sirri da take son faɗa. Da sauri ya sa hannu ya fisgo ta. Ta ce, "Kanwar Abba, Magajiya kenan. Kenan ya Abdulmajid." Toshe bakinta ya sa hannu ya finciko ta da ƙarfi ya yi ciki da ita. Turab ya kalli inda suka shiga ya ce, "Me ke faruwa?" Turab na zaune a cikin mota ya shiru yana tunani me ya samu Khadija. A can kuwa Hisham na shiga da ita cikin gida, ya riƙe hannayenta duka biyu ya ce, "Khadija, menene? Me kika ji?" Kallon sa sai tsananin tsoronsa ta ji ya shige ta. Sai ta girgiza bata ce komai ba. Kara jijjiga ta yayi ya ce, "Wane ne ne?" A hankali ta ce, "Abba ne." Ya ce, "Me kika ƙoƙarin sanar ma Abu Turab?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ba komai." Idanu ya kankance yana son gano abin da take ɓoyewa. Mahaifiyarta ce ta zo gun ta ce, "Khadija, lafiya? Ina ta kiran ki shiru." Ƙwace hannunta ta ta tafi gun uwarta da gudu. Hisham cikin zargi yake kallonta. Ummanta ta riƙe ta tace, "Lafiya, Khadija?" Tattaro nutsuwarta ta sannan ta samu kanta da cewa, "Ba komai Umma. Umma, faɗuwa ne a waje." Umma ta kama hannunta cikin kulawa suka yi ciki. Hisham ya bi su da kallon zargi, sai dai ba shi da tabbas akan abin da yake zargin. Sannan ya san Khadija da a ce ta ji maganar da suka yi da matarsa, da ciki za ta shiga, ba wai waje za ta yi ba. Sun isa gida, Turab ya fito sannan ya nufi hanyar ɓangarensa. Abdulmajid ya hango yana tahowa, shi ma da alama shi ma fita zai yi. Tsayawa ya cik yana kallonsa sannan yana maimaita kalaman Jakadiya da kuma Khadija. Da alama duk maganarsu a ƙarƙashinta dai magana ce wacce ta shafi Abdulmajid. To amma me suke nufi? Sama hankalinsa bai kawo ba dan sarki ba ne, don shi a ganinsa duk mugunta da makircin Magajiya ba za ta taɓa tunanin yin wani abu mai kama da haka ba. Abdulmajid ne ya iso inda yake, kallon banza ya mai ya yi gaba abinsa. Turab ya bi shi da kallo sannan ya yi gaba. Har ya je zai shiga ɓangarensa sai ya juyo ya nufi ɓangaren Hajiya, ya je shiga ya kicibus da mai kula da ita, san bata san ya taho ba. Haka shi ma. Bige da ya yi ne kofin da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Turab ya kalle ta ya ce, "Sannu." Ganin yadda ta shiga saurin ɗauke kofin da ta yar, sam ta ma manta da buge ta akai. Tana ɗaukewa ta yi hanyar fita. Ƙasa ya tsugunna ya ɗau ‘yar karamar ledar da ta faɗo daga jikinta, yana ƙoƙarin mata magana akan tayar da abu, sai gani yayi ba kowa abu. Mamaki ya hana shi cewa komai. To ina ta yi? Kallon maganin yayi sannan ya shinshina maganin a aljihunsa ya saka sannan ya shiga ciki. Sam jikinta ba sauƙi sai maka ruwa da yake yi. Kusa da ita ya je sannan ya riƙo hannunta ya ce, "Hajiya, ni ne Abu Turab." A hankali ta buɗe idanuwanta ta kalle shi cikin ƙarfin hali ta sakar mai murmushi. Cikin kulawa da tausayawa ya ce, "Hajiya, kin ganni shiru ko? Tafiya na yi sannan abubuwa sun yi yawa da na dawo. Ya jikin?" Idanu ta limshe sannan ta buɗe. Kallon ɗakin yayi sannan ya ce, "Kin gaji da kwanciya ko?" Tunani ta yi, yanzu ne lokacin da ya kamata ta yunkura ta faɗa ma Turab abin da ta sani. Bakinta ta shiga motsawa tana ƙoƙarin yin magana. Kallonta ya ce, "Akwai abin da kike son faɗa min?" Kai ta ɗaga da sauri alamar eh. Matsowa ya da kansa kusa da bakinta ya ce, "Menene, Hajiya? Abu kike so?" Daurewa take sosai, da ƙyar ta iya cewa maga. Ya ce, "Magani?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Magajiya?" Kai ta ɗaga da sauri alamar eh. Cikin mamaki yake kallonta ya ce, "Wani abin ta miki?" Da ƙyar ta kara daurewa ta ce, "Abudu." Ya ce, "Abdulmajid?" Kai ta jijjiga alamar a'a. Ya shiru yana tunani sannan kai ta jijjiga alamar a'a. Ya shiru yana tunani, can a ransa ya ce, "Abdulsamad?" Kallonta ya ce, "Abba?" Kai ta girgiza da sauri ya ce, "Me ya faru?" Ƙoƙarin magana take sai dai ina, ta kasa. Ganin yadda take shan wahala ya sa ya ce, "Hajiya, daina magana." Yawu ne ya shiga zubowa mai kumfa. Cikin tausayawa ya miƙe da sauri yana neman mai kula da ita.
Yarinyar nan ya gani a waje tana ta dube-dube cikin ɓacin rai, ya ce, "Baki ji ana kiranki ba?" Tahowa ta yi gunsa, ya ce, "Hajiya, jikinta ya motsa, nemo mai magani," ya faɗa tare da komawa ciki. Ya ɗaga ta yana goge mata, sai farfari take da idanunta. Mai bada magani tana zuwa ta shiga mata jike-jike tana bata. Sai da ya ga ta samu bacci sannan ya miƙe cikin tausaya mata. Ɗakinsa ya shiga ya kwanta a kan gado, kansa na kallon sama, ya ɗaura hannunsa a kan goshinsa. Me Hajiya take son faɗa mai? Ya tabbatar yanzu kuma abu ne tsakanin Magajiya da mahaifinsa. Hannu ya sa a aljihunsa ya ɗauko wannan maganin, miƙewa ya fito waje. Girgiza Amin ya fito. Garzali ya taho da sauri ya zo gunsa. Turab ya kalle shi ya ce, "Ka kira min Jakadiya, ka ce ta same ni a gun shakatawar takawa." Garzali ya amsa da to, juyawa ya fita. Akan kujera ya zauna, bai daɗe ba sai ga Jakadiya tana zuwa ta zube a gabansa ta shiga gaida shi. Turab ya amsa sannan ya kalle ta ya ce, "Tambaya zan miki, ba na son gulma ba kuma na son haɗi, sannan kada ki kuskura ki min karya. Abin da na tambaye ki shi kaɗai zaki amsa min, ba na buƙatar wasu kalamai na daban." Kanta na kasa ta ce, "To ranka ya daɗe." A gaskiya tana ganin girma da kimar yaron, tun da yake ba ta taɓa ji an ce ya nemi jin magana daga bakin wani ba a masarautar, sannan ga kwarjini da izza ta sarauta da yake da ita. Trap ne ya katse ta da cewa, "Menene tsakanin Magajiya da Abdulmajid da kuma Hisham? Wani sirri ne a tsakaninsu?" Gabanta ne ya faɗi, ta kalle shi ta ce, "Ranka ya daɗe." Kallonta ya ce, "Jiranki nake." Yawu ta haɗe sannan ta ce amsar ɗan kaninta da juyawa a matsayin nata. Idanu Abu Turab ya zaro cikin tsananin tashin hankali, miƙewa ya tsaye, gabansa na wani irin faɗuwa. Gabansa ne wani irin faɗuwa, idanuwansa ne suka kaɗa sosai. Kallonta ya cikin kokonto ya ce, Me kike sanar da ni wannan babban sirrin? Amin, me naki na sanin wannan babban sirrin? Sannan ta yaya kika san haka?" Jakadiya ta kalle shi cikin tsoro ta ce, "Tuba nake ranka ya daɗe, amma wannan magana haka take. Sannan sanar da kai da na yi ba wai da wata manufa na faɗa ba. Ba dai kina tunanin kin sanar da ni haka ba ne don kar asiri ya tono. Ki tunanin zan taimaka miki. Sannan me dalilin ki na ɓoye wannan sirrin bayan ke ɗin jakadiyar sarki ce?" Tsoro ne ya kama Jakadiya, jikinta ne ya hau rawa. Ta kalle shi ta ce, "Ranka ya daɗe." Kallon ta ya cikin takaici ya ce, Ba daidai ke aka shirya ba." Tsugunawa ta cikin tsoro ta ce, "Wallahi ba da ni bane ranka ya daɗe, wallahi ba da ni bane." Komawa ya zauna sannan ya ce, "Je ki, zan neme ki in nayi tunani." Fita ta yi cikin tsananin fargaba. Jiya ya hannunsa na rawa. Da sauri ya haɗa hannayensa guri ɗaya sannan ya buɗe idanuwansa da suka yi jajir. Miƙewa ya cikin takaici ya yi ɓangaren Magajiya. Tana zaune a kilisarta aka sanar mata da zuwansa. Murmushin jin daɗi dai ta ce a ce ya shigo, don ta tabbata yau dole ne ya nemi yafiyarta. Turab ne ya shigo, tsayawa ya yana kallon ta cikin tsananin mamaki. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Me hakan?" Murmushi ya sannan ya motsa ya zauna tare da gaishe ta. Amsawa ta cikin isa sannan ta ce, "Kun yanke shawarar?" Turab ya ce, "Sosai ma Umma, shi yasa na zo miki da umarni." Kallonsa ta yi shekeke ta ce, "Umarni kai zaka ban?" Kai ya ɗaga mata tare da yin murmushin gefe ya ce, "Ina so a satin nan ki fara shirya lefe na daga nan zuwa sati 2, ki gama haɗa komai don zuwa kaiwa masarautar Kano. Sannan in za ki saka lokacin biki, ba na son ki ja shi da nisa." Kallon mamaki ta mai, bata san sanda ta sa wata dariya ba, ta ce, "Me da me?" Ya ce, "Kamar yadda kika ji na baki umarni, haka nake so ki aiwatar min. Sannan sirrinki da nake riƙe da shi a hannuna, zan auna shi a ma'auni da namu sirrin da kike riƙe da shi. Zan duba in ga da ni da ke wane ne nashi sirrin ya fi nauyi. In har naki ya fi nauyi, dole ne ki yi ta bin umarnin ɗanki Abu Turab har sai sirrinki ya kai daidai ɗaya da namu. In ya so Kowa ya tona nashi sai in ya so sai kowa ya tona nashi asirin, a lokacin ne za mu ga wanda zai ci galaba. Gabanta ne ya shiga faɗuwa don yanda idanuwansa suke nunawa ta san tabbas akwai wani babban sirrinta da ya sani. Menene? Wane ne daga ciki? Wanne sirrinta daga ciki? Daurewa ta yi ta ce, kana tunanin zan yarda da wannan shirmen naka? Kallonta ya cikin tsana ya ce, to ko in sanar ma Abdulmajid. Gabanta ne ya yi wani wawan faɗuwa, cikin rawar murya ta ce, Abu Turab. Murmushi ya sakar mata sannan ya miƙe ya kalle ta ya ce, ki gaggawar sa ɗanki ya janye auren Mairo. Aha, sai kuma ya sa yatsa a baki alamar yin shiru ya ce, sorry, ya faɗa tare da nuna alamar zip a bakinsa. Juyawa ya yi waje. Yana fita ta shiga karkarwa, miƙewa ta yi da sauri cikin tsoro, me ya ciyo, me ke faruwa? Turab na fita ya kalli ɓangarenta cikin takaici sannan ya ce, kin cuci Abba yanda kika ci amanarsa da cutar da mutane. Sai na nuna miki abin da kika aikata babban kuskure ne. Babu babban yaki sai wanda kika yarda da shi ya ci amanarki. Ki jira juya miki baya da zan sa Hisham yayi, sai kin yi dana sanin abin da kika aikata. Darajar mahaifinsa kawai ta ci, amma da ya yi kwafa ya tuna yanda aka ba shi labarin daɗin da mahaifinsa ya ji a lokacin da aka haifi Abdulmajid. Kallon ɓangaren ta ya sake yi cikin tsananin takaici sannan ya yi gaba. Allah sarki, wannan kenan. Turab na fita magajiya ta ɗauki kofin da ke gabanta, ta jefi madubin da ke manne a kilisar, miƙewa ta cikin tsananin tsoro da fargaba ta cikin ɗakinta. Me ya sani, me ya sani, me ya sani? Wannan kalmar ita ce kaɗai ke mata yawo a kwakwalwarta. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta. Fitowa ta yi ta ba da umarnin a kira mata jakadiya cikin gaggawa. Jakadiya na zaune ta sa kwanon abinci a gaba, sam ta kasa ci. Aka zo aka sanar da ita kiran magajiya. Zufa ce ta shiga karyo mata. Miƙewa ta yi ta fito, haka ta karasa tana tsoron abin da zai faru. Magajiya na zaune a kan gadonta. Ya yi shiru tare da kura maka kasa ido. Ta yi shiru ta kura wa ƙasa ido. Ko sallamar magajiya bata amsa ba har jakadiyar ta zauna tare da gaishe ta. Magajiya bata amsa ba, sai dai ta kalle ta cikin wani yanayi na zargi. Sai kuma ta murmusa ta ce, jakadiya, ba tun yau ba na san tabbas sai gulma da tsautsau na bakinki ya sa kin sanar ma Abdul, sai kin sanar wa Turab sirrin Abdulmajid. Jakadiya ta zaro ido sannan ta tuno kalaman Turab a yayin da ya miƙe zai fita bayan ya gama mata faɗa. Kada ki kuskura ki nuna wa magajiya mun yi maganar nan da ke, duk yanda ta so ta bugi cikinki. Ki tabbatar baki bar wata hanya da zai sa ta fahimta ba. Na gode da sanar da ni da kika yi. Ya juya ya fita, tunowa da ta yi da kalamansa ya sa ta yi saurin zubewa ta ce, gimbiya magajiya, ta yaya za ki min wannan shaidar bayan shekaru sama da 20 ina riƙe da wannan sirrin, sai yanzu ne zan tauna? In ci ribar ne? Magajiya ta kalle ta ta ce, amma ai kwanaki kin min birga akan sirrina da kika riƙe da shi, sannan ba ni da tabbas ke din yanzu a ɓangare na kike duba da abin da kika min. Magajiya ta daure ta ce, Jakadiya ta daure ta ce, gimbiya, ba ni bace, menene ma zai sa in faɗa mai? Ganin yadda jakadiya ta yi sa ta gamsu akan ba ita bace, ta kalle ta ta ce, ba ni guri. Fita jakadiya ta tana zuwa waje ta saki wani ajiyar zuciya. Magajiya kam tana fita ta dafi kanta cikin tashin hankali ta ce, ba wannan bane, tunda duk gidan jakadiya ce kawai ta san wannan sirrin. Tunowa ta yi da Hajiya, ba dai Hajiya ce ta faɗa ɗayan sirrin ba. Miƙewa ta yi da sauri ta fito ta sanar ma bayinta akan zuwa ɓangaren Hajiya. Tana shiga wannan baiwar ta taho gunta da gudu ta gaishe ta. Magajiya ta kalle ta bata ansa mata ba kai ciki. Mai kula da ita wacce ta fi kusanci da magajiya ce ta kalli baiwar ta ce, kina zubawa? Cikin tsoro ta ce eh, dan ba za ta iya cewa ta ɓatar da maganin ba, don ta tabbata in har ta faɗa to lallai kwananta ya ƙare. Magajiya na shiga ciki ta rufe ƙofa, kallon ɗakin ta yi a wulakance sannan ta toshe baki, sannan ta toshe hancinta wai wari. Zama ta yi daga nesa da Hajiya sannan ta kalle ta cikin jin daɗin yadda take shan jini, yadda take son jiki ba damar magana ta ce, Hajiya, Kin gane ni? Kallon ta Hajiya ta yi, tana ganin Magajiya ta shiga yunkurin tana son magana ta kuma kasa. Magajiya ta ce, lallai Hajiya, ki ji da jikinki har kike wani yunkurin magana. Da na ɗauka ko kin samu sauƙi ne har kin yi tsautsayin yin magana, amma yanzu na ga ba haka ba ne. Ba kya tunanin ya kamata ki sallami komai na duniya ki jira mutuwa ta zo ta ɗauke ki? Hajiya yunkuri take sosai, ganin ba dama yasa ta yi shiru, sai hawaye da yake ziraro mata ta gefen ido. Tunowa ta yi da abin da ta gani. Wannan kenan. To me ta gani ne kuma ta tuno? Na ku dai Dan Salman, zan dakata a nan kuma haɗu kawai a littafi na 1 da 6 don jin yadda za ta kaya. Dan Salma, ku huta lafiya nake cewa.